Tun dai a farkon makon nan da muke ciki ne dai majiyoyi mabambanta ke cewa kotun ƙolin ta sanya ranar da za ta karanta hukuncin a dangane da wannan katankatana da ke gabanta. To sai dai al'amarin da aka kwan ɗaya kan na biyu cikin na uku shiru kake ji. To sai dai a Laraban nan 10 ga watan Janairu na shekarar 2024 a iya cewa duk wannan taci ba taci ban ta zo ƙarshe, yayin da kotun ta ƙolin ta ayyana cewa ranar Juma'a 12 ga watan Janairun za ta karanta hukunci a dangane da ƙarar da gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf ya shigar a gaban kotun ta ƙoli, a inda yake ƙalubalantar hukuncin da kotun ɗaukaka ƙarar ta yi akan kujerarsa ta bakin magatakardar kotun na koli a Alhamis ɗin nan. Har wa yau shi ma lauyan jam'iyyar NNPP a nan Kano, Barista Bashir Yusuf Tudun Wuzirci, ya tabbatar cewa kotun ta sanar da su a rubuce cewar a jibi Alhamis ɗin ne idan Allah ya kai mu za ta karanta hukuncin na ƙarar da gwamnan na Kano ya shigar a gaban kotun. Idan dai za a iya tunawa, ƙaramar kotun farko wato tribunal ita ce dai ta ayyana cewa hukumar zaɓe ta INEC ta gaggawar janye shahadar da ta bawa gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf, tare da ayyana Nasir Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan na watan Maris ɗin shekarar da ta gabata. To sai dai a wani lamari mai kama da gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf bai gamsu da wancan hukunci ba, ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja. An ga wani lamari mai kama da kwan gaba kwan baya da suka raba nasarar ƙarar ga ɓangarorin biyu. Al'amarin da dai daga bisani gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf ya sake ɗaukaka ƙara zuwa kotun ta ƙoli, wanda a gargajiyance ake kiranta da kotun Allah ya isa, wanda kuma nan da kwanaki 2 ne zuwa Juma'ar idan Allah ya kai mu kotun za ta ayyana hukuncin dangane da batun zaɓen na gwamnan Kano, wanda kuma shine ke a mazaunin mataki na ƙarshe, wanda daga nan dai sai dai batun karo na gaba. Har wa yau kuma idan muka dawo nan Kano, wata babbar kotun majistar ta ba da umarnin tsare matashi da mahaifinsa bisa zargin su da hannu wajen kashe wani fitaccen limami mai suna Malam Sani Muhammad, yayin da ɗan nasa Yusuf Haruna da aka gurfanar da shi gaban kotun. Mahaifin kuma an gurfanar da shi ne gaban alkali bisa zargin ɓoye ɗan nasa da kuma kare shi daga fuskantar kamu. Da aka karanto tuhumar a gaban kotun dai a yau Laraba, mai gabatar da ƙara Barista Fatima Ado Ahmad ta yi zargin cewa ran 31 ga watan Disamba na shekarar da ta gabata da misalin ƙarfe 7 na yamma, wanda ake karar dai ya farwa limamin ne mai shekaru 45 a duniya, inda ya cika masa wuka mai kaifi a bayansa. Faruwar hakan dai ta sanya Malam Sani Muhammad mummunan rauni, inda aka garzaya da shi asibitin ƙwararru na Murtala, wanda a can ne dai likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. Lauya mai gabatar da ƙara Fatima Ado Ahmad ta kuma yi zargin cewa a dai wannan rana 31 ga watan Disamba an zargi mutum na biyu da ake ƙara Haruna Sani da ɓoye ɗan nasa bayan ya soki Malam Sani har ya gama gidan gaskiya, laifin da ya saba da sashi na 167 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Yayin da a nan kuma muna dai birnin tarayyar ta Abuja, wata babbar kotu ce a birnin ta aike da tsohon ministan lantarki na ƙasa Olu Agunloye gidan yarin Kuje zuwa lokacin da za ta kammala nazarin sharɗan belinsa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ce dai ta gurfanar da Mr. Agunloye a gaban kotun bisa zargin almundahana kuɗi da ya kai dala Amurka biliyan 6. A ranar Laraba ne dai tsohon ministan ya gurfana gaban mai shari'a Donatus Okoro, inda ya musanta zargin da ake masa. To sai dai ran 13 ga watan Disamba ne hukumar EFCC ta ayyana Agunloye a matsayin mutumin da take nema ruwa a jallo kan zargin almundahana, inda daga baya rahotanni suka ce ya miƙa kansa ga hukumar domin dai gudanar da bincike. Batun Agunloye dai ya samo asali ne tun lokacin da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya kalubalance shi da ya shaida wa 'yan Najeriya inda ya sami izinin hukuma na baiwa kamfanin Son Saya kwangilar dala biliyan 6 na aikin tashar wutar lantarki ta Mambila a shekarar 2003. Yayin da yake mayar da martani ga tsohon ubangidan nasa, Mr. Agunloye ya ce ba a tilasta wa gwamnati biyan kuɗaɗe ga kamfanin Sunrise ba ƙarƙashin yarjejeniyar ginawa da amfani da kuma miƙa hukumar ba. Ya ƙara da cewa an kammala tsare-tsaren kuma wani sabon kamfani ne ya aikin, wanda a lokacin ya bayyana cewa yana da jarin ƙasa da dala 2,000. Daga ƙasashen ƙetare kuma, ƙungiyar Al-Shabab ta kama duka fasinjoji takwas tare da ma'aikatan wani jirgi mai saukar ungulu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya kuskuren sauka a wani yanki da ƙungiyar ke iko da shi. Ministan tsaron yankin Galmudug Mazamed Kabdi Adala shi ne ya tabbatar da haka. Majiyoyi dai a ƙasar na cewa jirgin na kan hanyarsa ne ta zuwa garin Wasili da ke kusa da sansanin yaƙi na Galmudug, inda dakarun gwamnati ke fafatawa da mayaƙan ƙungiyar Al-Shabab. A watannin baya-bayan nan ne dai Gwamnatin Somaliya ta zafafa kai har-hare kan ƙungiyar mai alaƙa da Alƙa'ida.